Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, da farko ina gode ma Allah a farko da ƙarshe. Da biyu kuma ina ganin ko ba a ce komai ba, haɗuwar fuskokin nan kaɗai a watse shi ma wa'azi ne mai zaman kansa, kuma saƙo ne shi ma mai zaman kansa. A ɗan uwanmu Amini, Associate Prof kuma Commissioner insha Allah ko Malam Abdullahi Besta da barista da dukkan sauran 'yan uwa, muna yi muku fata alkhairi ƙwarai da gaske. Muminai 'yan uwan juna ne kamar yadda Allah ya faɗa, ko da a ce iyaye ba su haɗu ba wurin haihuwarsu. Kamar yadda ya faɗa, akwai karatun da yanzu aka su ma jira suke yi a cewa da an yi magrib za mu fara. To don haka ba wasu kalmomi ne masu tsayi zan yi magana a kai ba, in ban da abubuwa guda biyu. Na farko shine muhimmancin 'yan uwantaka addinin musulunci. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa 'yan uwantaka tsakaninmu kamar yadda muka ji. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya baro garin Makka ya zo Madina, abu na farko da ya fara ba muhimmanci shine harkan 'yan uwantaka. Ya haɗa tsakanin muhajiri da wanda yake banasa ansare ne shi, ya haɗa su 'yan uwantaka, wanda shine ya gadar da sakamakon 'yan uwantakan shine ni da ku har yau muke cin romanta musulunci ya zo inda muke. Da sahabbai ba su haɗu da wannan 'yan uwantakan ba, to da da yawan mu a nan ba za mu yi musulunci ba, saboda sanadiyar 'yan uwantakan ne aka bazama wurin yaɗa wato asalin da'awa da kira zuwa ga Allah. Da ba 'yan uwantakan ba, to da daga mutuwansu komai ya ƙare, da ba za ma mu taɓa jin labarinsu ko a tarihi ba. To wannan kuma darasi ne gare mu mu 'yan baya, darasi ne gare mu mu 'yan baya. 'Yan uwantaka yana da ladubbansa da sharuɗansa, hatta da haƙoƙinsa. Daga cikin abin da nake so kaɗai in taɓa a ɓangaren 'yan uwantakan nan shine babin taimakon juna da haƙuri da juna. Wannan gaba ne mai matuƙar muhimmanci, domin duk abin da Allah ya ce zai kai zuwa ga aljanna, to sai ka tadda akwai jarabawoyi da yawa a kansa. Idan aka ce yan uwantaka wani ɗan uwanka ne a addini, to ba an baka zaɓi ba ne, wajibinka ne ka taimake shi, wajibinka ne kai duk abin da zai mara masa baya ba tare da kware masa baya ba. Kuma kai ma dole ka yi haƙuri da duk wani abu da zai iya zuwa daga ɗan uwanka mara daɗi, ko na wauta, ko na ajizanci, ko na rashin sani, domin ba dukkan mai hantaranka ba ne makiyinka. Wani gurguwan fahimta gare shi, wani ma an sa mai tunani ne. To kai ma a babin yan uwantaka dole ka yi haƙuri da irin abin da za ka gani na daga mutane wanda za su taho wanda sa daɗi, amma kuma yan uwanka ne a addini. Na tabbatar da kuna gane rara gefe nake wurin haɗin kanmu da goyon bayanmu ga waɗanda Allah ya fitar da su a cikinmu. Zaɓi ne Allah ya cire wani a cikinku ya ba shi damar da bai ba wasu ba don ya zamto rahama ga sauran. Don haka haƙƙi ne na waɗanda Allah ya ba girma a cikinmu, to mu ba su girman da Allah ya ba su, kuma mu yi musu uzuri fiye da uzurin da su za su iya yi ma kansu. Sannan mu bi su da addu'o'i da fatan alkhairi, da haka ne al'umma take gyaruwa. Su ma kuma su ji tsoron Allah a kanmu, su yi abin da iyayensu ne, iyayensu, tunda akwai abin da ba za su iya ba, amma abin da suka san su za su iya, haka Allah ya ce, to su iya ƙoƙarin su ya zamto sun sauke wannan nauyi, domin da shi ne Allah zai taimake su, kuma da shi ne Allah ta'ala zai musu inuwa da al'arshi a ranar alkiyama. Al'umman musulmi tana buƙatar kowa da kowa, tana buƙatar na ƙasa, tana buƙatar na tsakiya, tana buƙatar na sama. Idan an samu wannan haɗuwar, to shine ake cin nasara a koda yaushe. Don haka ni ba lakca na zo yi ba, kuma a nan zan takaita. Amma dai duran da Allah ya kaddara mun dawowa garin Gombe kuma akwai munasaba, la'alla kila ya zamto mun sa wani lokaci mun yi magana mai faɗi, musamman ga ɗan uwana amini na Malam Nuruddin Abubakar wanda yake zaune kusa da Prof. To don haka nan a ƙarshe ina son amfani da wannan daman in yi abubuwa guda uku. Na farko, godiya ga gwamnatin jihar Gombe na duba ɗan uwanmu da ganin cancantansa da dacewansa da bashi wannan matsayi. Mun gode ma Allah, sannan mun yi godiya ga wannan gwamnati na abin da muke ganin ta yi abin da ya dace.
A kuma lokacin da ya dace, a wurin da ya dace. Wannan yana ƙara sa mana gamsuwa da abin da ake yi, yana kuma sa mana yadda da inda aka sa gaba cewa lallai ana son a kawo al'umma ci gaba. Abu na biyu, kira na zuwa ga wanda shi aka ɗora ma wannan nauyi, ɗan uwanmu wato Kwamishina Malam Abdullahi Besda. Muna kyautata maka zato a iya abin da muka sani, wanda Allah shine masanin abin da yake ɓoye. Muna fatan ya zamto Allah ya sa ka yi abin da za ka fidda mara kunya, kuma muna maka wasulci da ka yi haƙuri. Al'amarin al'umma sai an yi haƙuri. Duk wanda yake hulɗa da jama'a, to wallahi in ka gan shi ka ce ya aka ji da haƙuri. Ka yi haƙuri, wannan dama ce da Allah ya baka ka gina rayuwar da za ka more ta bayan mutuwarka. Duk abin da za ka samu a wannan matsayi da sauransu bai kai rahamar Allah da ake fatan ka same shi ba a baya. Don haka nan wannan dama da Allah ya baka, muna maka wasulci da jin tsoron Allah a cikin safi sirri wal alani, a yi abin da an san insha Allahu a babin yamtaka an sauke. Na ƙarshen su shine gare mu ya ku jama'ar jihar Gombe, mu sani ɗan adam ba Allah ba ne shi. Dole ɗan adam tara yake, bai cika goma ba. So da yawa an samu damar maki an ba wani dama a cikinmu, to muna samun matsaloli guda biyu. Na farko, wani lokaci mukan so mutum ya yi abin da ma ya fi ƙarfin ikon shi, wanda kuma ba mai iya komai idan ba Allah ba. Sannan abu na